Abin da kike gani wanda kike hange a wani waje, to ki fata ya zo ya dira a cikin gidan nan naku. Abin da kike gani ba a gidanki ba, to insha Allah idan aka sa haƙuri, Allah zai kawo shi a nan gidan. Kuma mu duka fatan mu, duk abin da ake nema dai a rayuwa, na rayuwa dai, to muna fata Allah ya hore shi a gidan nan. Allah ya ƙara kuma rufe asiri. Allah ya ƙara rufe asiri. Allah ya ƙara tabbatar da alheri. Allah ya ƙara ɗaga darajar ku. Allah ya ƙara rufe asiri. Allah ya ƙara taimakon mu baki ɗaya. Saboda haka da wannan magana nake cewa assalamu alaikum.
Allah ya saka.
Yan uwa, salamu alaina alaikum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Mun ga aure kala kala, yanda aka fara da yanda aka zo. Da aka sai mu ce ma Allah alhamdulillah. Duk abin da Allah yake ma mutum, to wallahi Malam Bello ya maka. Ba kowa Allah yake ba wa mace ya ba shi wajen zama, ya ba shi farin ciki a cikin hidiman ba. Sai ga wani angon ma sai ya zama a fujajen shiga aljanna mutane. Sai ya yi hirjin hirjin gashi nan dai. Amma cikin rufin asirin Allah, cikin rufin asirin yan uwa da abokan arziki, an yi abu cikin farin ciki. Kaga ango yana falle, yana hidiman shi, yana ɗaga waya, hankalin shi kwance. To kaga wannan cikin rufin asiri ne, don haka sai a ce alhamdulillah. Don haka kafin in fara magana, ce yan uwa da abokan arziki, mai taro mai sisi, kowa, Allah saboda inayar sayyidina Rasulullahi, Allah ya kambama arziki. Allah ya aiko da gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, Allah ya fasa arzikoki. Albarkar manzon Allah ya sa a fi haka. Abinda kuma aka yi masu, Allah ya sa ya zama taki mu ma gare mu dan inayar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kowa na ji in zai fara sai ya ce Bello. Ni kuma zan fara zan ce Malama Fatima, saboda mene? Ya habu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u az-zukura. To ni zan ɗauki inasan din. Malamai sun karanta hadisi da aya, ni duniya zan shiga. Sayyida Fatima, malam ya gaya miki irin nasarorin da aka ci game da haƙuri. Malamai sun gaggaya miki, an yi addu'o'i, an ja hankali, an yi komai. Wallahi abu ɗaya ya kamata kawai ki zauna ki tuna cewa an ce Bello ya zo ya killace, ke ma kin killace shi ba. Sai da yanzu duk inda yake da ikon zuwa irin da kawai zai ce na tafi, yanzu bai yiwuwa mashi haka nan. Dole sai da ɗan lallashi da ɗan maslaha. Yana iya cewa zai zo, zai je gaida malam ma ta ce mashi to baka yin haƙuri sai an jima. Malam ne ka gani, ka ƙarshe kenan. To dole duk sai an zo an taru, an yi haƙuri, an duba maslahan juna da sauransu. Abin da ya sa na ce ni ba zan bi hadisi da aya ba, duniya zan bi, saboda na kamu a cikin duniyar muke. Abin da ya faru, akwai abubuwan da mutanen duniya suka ɗauka wanda ɗabi'a ce ta mutanen da, kuma sun bi sun zauna lafiya. Dole mijinki ya zama yayanki, dole ya zama ƙaninki, dole ya zama ɗan uwanki na kusa, dole ya zama cousin, haka ne ko? Dole ya zama uwa, dole ya zama miki uba. Kar ki ɗauki wannan hadisin da ake cewa wani wanda ya ɗauki namiji uba, kai wani inda ba ma yan uwan ba ne, dole ya ta mutu, ta ɗauki namiji uba ta mutu marainiya. In kika ɗauki wannan hadisin za ki tabbata marainiya a fadan Allah, kina ji kina gani wallahi za mu wuce aljanna ba mu miki fata. Dan haka nan ki ɗauki hanya mai kyau, mijinki gatan ki. Idan kika yadda sirrinsa yana fita gun ƙawa ko gun iyayenki, wallahi kin ha'inci kanki. Saboda ke za a yi ma dariya gobe. Wani bawan Allah yana faɗi yake cewa wato mata da miji ni nakan gaya musu idan za su yi faɗa, ya zama za su yi faɗa su yi sati 7 ba su yi magana ba, su yi dambe su daki juna, amma kar su yadda wani halitta ya shiga tsakiyarsu. Duk abin da za su yi, su yi daga ta yi daga shi sai ita. In mari ne a doke doke a gaji a ci gaba, a huta a ci gaba. Idan da ta ci kwalan shi yake cewa ta shaƙe ya matsu, sai wani ya sallama, kaga ba a magana, ba a faɗa, sai ta fake, kai mai gida wallahi rigar nan fa ta maka kyau, wallahi rigar nan ta maka kyau. Saboda menene? Duk wata hanya ne wai dai kan wani ya ji abin da suke ciki. A gaban wani lahiya lau, in ya hita mu dosa faɗa, wannan yayi. Ba ma mu fatan faɗan shi ma, muna fatan a rayu masha Allah, masha Allah, albarka manzo Allah, amma dole a tunatar saboda saɓani zuwa yake, harshe ma da ake rayuwa kullum, wata rana haƙori abokinsa ne na kusa, amma sai ya datse shi. Yawwa, don haka nan sai ki yi.